Sufi galiban, afwan, bari in fara da zahidi. Shi zahidi abin da ya dame shi ya zauna duniya bai santa, bai ci mara kyau, ya sha mara kyau, ya wannan, ya zauna ɗan duku-duku. Mene dalilin shi? Saboda shi madadin shi yana ɗaukowa ne a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ce wata rana manzo albazazatu min al-iman, wata ɗan zama wani lokaci haka haka din yana daga cikin alamun imani. Shi zahidi dan ya maki nan zai tsaya, kuma zahidi bai damu da gyaran yan uwan shi ba. Amma banda sufi, sufi ba haka yake ba. Shi istimdadin sufi, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, shi anan yake istimdadi wannan ayan. Abinda yake gani, Allah ya ce alaikum, bai ce alayya ba. Dole sai ya gyara kanshi tsaf, sannan ya gyara al'umma gaba ɗaya, duniya ta dawo daidai. Sannan kuma shi baya ganin a ci ƙazanta a yi wannan, a'a, mahallin nazar shi ne alƙalbu, mahallin nazarillah. Don haka in dai zuciyan ta gyaru, to a ci a sha ai menene, ba komi wannan. Saɓanin sufi, saɓanin zahidi. Sannan sai mun bambanta tsakanin sufiya da mutasawwifa. Idan muka ce sufiya, wannan ta'un ɗin ta masdarus sina'i ne, sufiya masdarus sina'i. Mutasawwif ko wanda a'a, ba sufancin ba ɗabi'an shi bane, a'a, ya ɗauko ta ne ya shiga. Ina fatan mun fahimta. Mutasawwif da sufi shatan, ba ɗaya suke ba. Shi sufi bi ma'ana takashshuf da tsoro da bibiyan Ubangiji da zikiri, shi ya zama mishi ɗabi'a fitriyan. Amma mutasawwif ba haka yake ba, ya shigo ne don ya zama irin wannan. Kun gane bambancin? Allah, inda za ka gane wannan sai ka gane to su kansu sada sufiyan maratib ne. Sada sufiya a wajen malamai, idan ka duba za ka ga suna da abubuwa uku. Na farko akwai tasawufu salafi, akwai aslafuna wanda sufaye ne mahab, tun daga kan babban sarhun shamih wanda Alhassan Albasari a gidan Annabi Muhammad aka rene sa, a nan kuma ya ɗauko, a nan ya fara dasa ma al'umman duniya. Imam Hassan Albasari bai can yayi wannan ta madarsan shi ta miƙu. Imam Malik rayuwar shi gaba ɗaya tasawufus salafi yake. In ka wuce shi za ka ɗauko babban tabi'i Fudailu bin Iyad, tasawufus salafi ne. Idan ka ɗauko Malik bin Dinar, tasawufus salafi ne. Me yasa? Saboda su Hasanul Basari da waɗannan jigajigan magabatan sun kalli sufanci da aƙidar la ilaha illallah haka suke, ba wani abu. Ta haƙiƙun la ilaha illallah shi ne ake kira da gaya a sufanci. Bi ma'ana kowane al'umma, faƙihi, muhaddisi, mufassiri, usuli, kowanne su zai ce maka yana kara aqidar la ilaha illallah. To amma bambanci shi da sufi, in ka ce la ilaha illallah zai ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi kuma sufi ba haka yake so ba, yana son ne yanda la ilaha illallah ma'ananta ta daidai da yanda take a gun Allah, ba kai ka fassara ta ba. Shine ta haƙiƙu ta haƙiƙ. Ina fatan mun fahimta. To wannan ya sanya waɗannan madarasar sun ɗauko istimdadun su ne a ayan Alƙur'ani da Allah yake gaya mana, ya huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab. Jubamin Alƙur'ani ya zo yana magana akan Annabi Muhammad, ya zo ya samu mutane masu bautan gumaka, masu shan giya, masu fasadi duka. Sai ya ce mene? Yuzakkihim. Sai da aka gabatar da taskiya sannan aka ce wa yu'allimuhumul kitab. Taskiya kenan daidai yadda zai rinka laƙana musu la ilaha illallah a lokacin kuma Allah yake buƙatan a sufantar da al'umma. Ina fatan an fahimta. Shi yasa su irin su Imam Malik ba sa bambance shi da tauhidi, da shi abu ɗaya suke tafiya waje ɗaya. Ina fatan mun fahimta, saboda taskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma wa'annan. Sannan in ka dawo, muna da kalan sufaye, ɗabaka ta sufaye wanda su kuma tasawufu sunni suke yi.
Wanda suka shahara a marubuta a wannan fannin kamar Imamul Kushairi a cikin risala nasa, za ka ga duk abin da ya maka, duk abin da ya kawo maka na addini, to duk abin da ya faɗa maka a tasawuf, yanzu da zai rabbaɗe maka shi da ayoyin Ƙur'ani da sunna da sauransu. Sannan in ka wuce shi, za ka samu Qutul Qulubi na Abu Talib al-Makki, shi ma a haka za ka samu tasawufin sunni ne, komi marbutun ne bi ne Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Sannan in ka koma kan rubuce-rubuce da Abu Hamid da Ghazali, Hujjatul Islam ridwanullahi alai, shi ma haka za ka samu. Waɗannan su ne ƙurunul mufaddala na mutasawwifa wanda ba a taɓa samun irinsu ba, da afwan, da na sufaye, sufiya, wanda ba a taɓa samun irinsu ba. A yaushe aka fara samun mutasawwifa? Bayan waɗannan ƙurun ɗin sai aka samu wani ƙarni. Wa'innan ƙurun ɗin da suka zo, wasu malamai ne da suka shagalta a wani fanni, sun ƙwarance a wasu fannoni da dama kamar falsafa da sauransu, irin su Ibn Arabi Hatami, irin su Ibn Saba'in, irin su Sayyidina Amr ibn al-Farid da sauransu. Waɗannan zaka ga tun farko sun shagalta da wancan, sannan kuma daga baya sai suka dawo. Shi yasa ake ce ma waɗancan sufiya, waɗannan mutasawwifa. Ina fatan mun fahimta. To waɗannan in za mu yi maganar malamihu tarbiya a wajen sufaye, daga waɗancan za mu fara tukunna, waɗannan wanda suke tasawufin salafi da tasawufin sunni. Menene yake nunawa alaman sufancinsu? Malamihu tarbiya yanda suke yi, kowannensu yana da yanda yake lura da abubuwa, suna rakkaza shi a abubuwa kamar guda shida zuwa takwas. Abu na farko, a waɗannan ƙurun ɗin za ka ga tarbiyya su a wajensu, za ka ga abu na farko abin da ake ma muridi, al'ilmu awwalan, ilmantar da shi, a ilmantar da shi ilimi mai zurfin gaske, wanda za ka iya ganin a wajensu suna yin abubuwa wanda malamai suke gani idan suka zo, za ka ga malami sukan ce wanda ma bai zamo malami ba, bai san addini ba, bai haɗa Ƙur'ani da sunna ba, to kada ya sha. Iya samun shi a bakin babban malami Alharis al-Muhasibi, za a samu a wajen malamai da dama daga cikin waɗannan ƙurun ɗin. Mataki na farko na tarbiyya a wajen asada sufiya ridwanullahi alaihim. Abu na biyu, in aka yi ilimin, mai aiki da ilimin, al'amal, shine unsuru sani a wajensu. Shine unsuru sani ɗin nan shine abin da ake magana akan tarbiyya. Me yasa? Saboda me? Ilimi dole idan bai mubasharan aiki ba, to ilimi yakan zamo ne nasiyan mansiya. Me yasa? Suka ce saboda Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. A wani ƙira'a manzo Allah ce wa bima kuntum tadrusun. Kenan kai da abin da kake karantawa ana neman ka zamo alimun rabbani, waliyin Allah salihi. Haka nan da abin da kake karantarwa ma ka zamo ali, shi kai mai karantarwan ka zamo, shi ma wanda ake karantar man ya zamo alimun rabbani, waliyin Allah salihi. Kaga abu na biyu kenan. Daga cikin anasir na tarbiyya a wajen sufaye shine al-iqtida, koyi da Annabi Muhammad. Duk wanda ya saba akan ko me kai a wajen waɗannan, za su ga la baka tare da su. Shi yasa za mu rinka jin Shekul Islami yana wannan, yana kawo mana irin wannan: idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Zaka jina ko kuma ka jina ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Duk irin waɗannan zaka ga wannan mawqifin nasu, ka bar kowa ka riƙe Sayyidina Rasulullah. Kai ko ga baka da wani zaɓi naka sai zaɓin da Annabi Muhammad yake so, baka ƙin komai sai abin da manzon Allah yake ki, ka narke a wannan. In ka wuto ilimi, ka wuto aiki, sai wannan koyi da sayyidina Rasulullah. Abu na uku, anasir tarbiya a wajen sufaye, ittikhazu shaykh. Dole baka zuwa ga Allah hadaran ilahiyya Kai tsaye dole sai da shehi. Mene dalilin su? Suka ce Alqur'ani. Alqur'ani na wattabi sabila man anaba ilai, ka biyo hanyar wajen wanda ya san direban da ya san yadda za a yi a zo wajena. Dole ko sai ka samu direba mai ido. Shi yasa Shekul Islami in ya zo sai ya ce bari ka ji kalan murabbi: watlub murabbiyan khabiran nasihan imaman salihan kamilal irfani. In ka samu wannan, to malliku nafsaka. Zai ce in ka haɗu da shehin da ya haɗu da qualities irin waɗannan, gashi alim rabbani, sannan ko mai tsoron Allah, mai ilimi, wanda ya san a'a, to wannan nan ne nan ake ije komi da komi. Wannan yana daga ciki. Abu na huɗu, na biyar kenan ko? Sai na akwai ilimi, akwai aiki da ilimi, sai iktida bi rasulillah, sai wani ittikhazu shay ne yawa. Sai na biyar shine suna sufaye daga cikin ma'alamin tarbiya nasu rukon muridi a kai shi ya zuwa ga muqamat. Waɗannan muqamat din shine kamar yadda yake a sufanci muqamut tauba. Harisul Mahsabi yana cewa at-taubatu aslul muqamat. Tuba, muqamin tauba kawai in bawa ya tsaya a nan shine asulun duk wani makami zaka iya kaiwa da shi. In ko ba a samu an inganta wannan ba, to matsawa na gaban ba za a fahimci komi ba. To kaga muqamin tauba, sannan a wajen muqamin tauba ɗin nan, sannan a matsa da shi wannan muridin ya zuwa muqamin zuhud. In ya tashi daga nan, daga zuhudu tsantseni, ya rinka ganin duniya ba matabbaciya ba ne, kullum Allah ne gabansa, kamar yadda Ibn Ajiba, Allah ya kara masa yarda, yake cewa. Sannan muqamul khawf, ko da yaushe bawa yana bainal khawfi war raja. Sannan sai muqamul rida, na yarda da Allah da taslimi, kamar yadda Shekul Islam yake gaya mana ko: idza kanat al aqdaru an malik al milki fasiyani indi ma yusurru wa ma yubki. Duk abin da in dai daga Allah take, to da me na farin ciki da na bakin ciki duk ɗaya ne a wajensa. Kaga sai an kai wani matsayi kenan, muqamin rida. Idan ka wuce muqamin rida, na biyar zaka je muqamin tawakkul ya zuwa ga Allah. Bi ma'ana duk abin da zai zo kawai kayi imani Allah ne ya kaddara, kuma kana bin asbab. Domin idan baka bi asbab ba, to ba muqamin tawakkul kake, kana muqamin tawakkul ne. Wannan alin ta raba ka da Allah. Me yasa? At-tawakkul shine mutum yayi imani ga Allah, ya ce Allah ke yi, amma ya tashi ya nema. Amma shi ko tawakkul kawai zai dan fare ne ya ce a ai shine shi zai mun, shi zai mun. A wannan bai daidai da tarbiyyar bayin Allah ba. In ka wuce maqamut tawakkul, zaka koma maqamus sabari, shine alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Tun daga nan haka nan za a dinga tafiya, ana tafiya, har sai an kai matsayin da zaka ji Allah yana innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana jin kunyan mai haƙuri, baya iya ƙirga masa lada. Allah yana cewa ni na san ladan shi, ku bar ni da shi. Kuma inda zaka ga wilayan shi kai tsaye, sai ka koma suratul Fussilat, sai ka ji Allah yana idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. In ba mai wanda ya zo wannan mukamin ba, ba wanda zai iya wannan, wanda shi kai da bai ƙauna gaba ɗaya, amma shi idfa billati hiya ahsan, shi in ya maka mummuna kai ana son ba wai ka saka da kyakkyawa ba ne, a'a, mafi kyawu shi zaka ɗauka ka saka masa da shi. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wanda kowa ya san ba ƙauna shi kawai, amma kai mishi mu'amala kamar duk duniya baka da masoyi irin wannan. Ina ganin wannan muqamin rijal. To kaga wannan muqamin saf. Sannan sai muqamin shukur. Idan aka zo muqamin shukur, shi kuma daman bawa bayi da wani abin da zai la'in shakartum la azidannakum, ashkuru qaidun ni'ma. Gayi nan abubuwa da yawa wanda kawai ko da yaushe cikin shi sha hamdala yake, fi sahalatu sarra'i wa darra, akan godiya ga Allah yake. To wanda sufaye suke, wanda wannan muqamat din ya zo hannan, to at tanqalibu ilaihi al-ahwal, daga nan dai hali, ishraqat, nafahat, ilhamat za su sami wannan. To kaga Wannan mataki a haka sufaye suke wannan tarbiyya. Baitan sun zo a wannan mataki, a wannan mukami na biyar kenan. Mukami na shida daga cikin bayin Allah wanda suke yi da sufaye wanda suke yi bi na tarbiyya shine mai kyakkyawan mu'amala ga musulunci da kyakkyautata ɗabi'a. Bi ma'ana mu'amala tsakanin bawa da Allah ya inganta, tsakanin shi da sayyiduna Rasulullah, tsakanin shi da sahabban Annabi Muhammad, tsakanin shi da ahlul baitin Annabi Muhammad, sannan tsakanin shi da ibadullah, kai har wanda ma ba, har duk kaunu ya zama da tsakanin shi da shi. Sannan sai a koma min janibil akhlaq. Min janibil akhlaq, Imamu Suhrawardi yana cewa as-sufiyya awfaru hazzin, as-sufiyya awfaru hazzin min kulli ta'ifatin fil akhlaq. Ba wata al'umma da aka yi wanda suke da kyakkyawan mu'amala da tarbiyya irin nawa ne, irin na sufaye bayin Allah. Bawan Allah ya faɗi shekara 1100. Kwanan nan sai ga wani abu wani ban mamaki a Nigeria aka yi. Shugaban ƙasa Obasanjo kwanan nan, bai wuce sati 3 ba, yake cewa da zai Allah zai kaddara in musulunta, ya ce zan yi musulunci ne, in karɓa musulunci, in bauta ma Allah irin na masu maulidi.
Allah.
Me yasa?
La hawla wala quwwata. Alhamdulillah.
Me yasa Obasanjo yake? To kaga me ya kawo irin wannan? Wannan ba musulmi ba ne, ba wannan ba ne, amma menene? Ya fahimci suwa ke bibiyan haƙiƙanin musulunci, suwa ke ɗabbaka shi. Idan ka wuce wannan, in mataki na bakwai da sufaye suke bi wajen tarbiyya shine mai ilzamul wird, kula da wurdi. Duk abin da aka baka na wazifa, na lazimi, na zikirin juma'a, ya zama na mutum da'iman baya tsallake wannan. Shi yasa Maulana Shekul Islami ke cewa a ni ma na ƙara muku salatul fatihi 500 safe, 500 yamma. Mutum ya kula da wannan. Shehu Tijjani yana cewa ni ma in ni ma gana walan ku riƙe mu. Duk ba Tijjani ya ce akalla hizban izu 4 ka karanta Alƙur'ani sama, hawa da sauka. Wannan da haka bayin Allah suke tarbiyya. Shi yasa zaka ga ɗalibansu in suka yi musu irin wannan, ba za ka taɓa ganin malamin duniya irinsu ba. Ka duba duk wani fanni da ka sani a duniya, duk fannin da ka san shi, duk fannin da ka san shi, babu fannin da Allah ya yi aka bauta ma Allah da shi face sufaye su suka jagoranci wannan. Idan ka koma mufassirun, za ka ƙirga ƙurun wanda duk suke wannan, sufaye suka rubuta wannan. Saboda me? Kaga irin malamih na tarbiyyar da ake yi musu, malamih na tarbiyyar da ake yi musu. Abu na uku na ƙarshe shine wanda ya cika wannan shine mene? Sai ya koma alkhalwa wal uzla, alkhalwa wal uzla. Ibn Ata illa Sakandari ya ce duk wanda ya kai wannan mukamin, ya ce wallahi ko ya birna kanshi a ƙarƙashin ƙasa, wallahi sai Allah ya fitar da shi, sai al'umma sun amfana. Ya ce in dai kai wannan, sai ya samu wannan. To kaga wannan a irin shi ne asada sufiya ridwanullahi alaihim suka riƙe musulunci, suka yada musulunci, bal suka buɗe baican garuruwa, suka buɗe zukatan al'umma ta ko'ina, al'umma suka karɓa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga wannan malamih na yadda sufayen waɗannan ƙuruni ɗin suka dinga yin watan yadda suke yin tarbiyya da sauransu, yadda suke ma muridi. Ba a san muridi ya zauna baya karatu ba, ba a san zawiya ta khalu an tadris, la, baya yiwa, ba karantarwar Shehu Tijjani ba ne. Wani babban marubuci, ba musulmi ba ne shi ma, ya ce yana rubutu ne akan tasawufin Islami. Ya ce babban abin da yake bashi mamaki da zawaya na Tijjaniya, ya ce duk zawiyan da ka je ka jingina da ita, in dai baka ji ambaton Qur'ani ba, Qur'ani da ka, ya ce to ba na Tijjaniya ba ne, ba zawiyan Tijjanawa ba ne. To ya kamata wannan su ne inda suke wannan. To me ya kawo a baya? A baya waɗanda suka zo, waɗannan da suka zo, su waɗannan wanda muka gama malamih nasu guda takwas, su sun dasa ma al'umman duniya a wannan a kowane fanni. Sai sa in ka shiga fannin fiqh haka za ka samu su Ibnu Rushd, su wane ne. In ka lura me risala zai nuna maka malamih Na sufaye a wancan karan. In ka lura, littafin shi ya buɗe da tauhidi, sannan ya ƙara da mene? Ibadat, sai ya shiga cikin mu'amalat, sai akhlaq, a ƙarshe da me ya rufe? Da tasawuf ya rufe, sufanci ya rufe, adab, wane ne, duk ababen da shi ya rufe. In ka koma Ibn Rushd, duk wannan cika da tumbatsan, malaman falsafa suna ce mishi shine faqihun falsafa. In kuma ya dawo cikin fuqaha, shine failasuful fuqaha. Duk cika da tumbatsan shi haka yi a malamanmu na Malikiya. In haddis wala haraj, ka kowane mazhaba abin da zaka samu kenan. In ka koma mufassirun ɗinsu, haka zaka samu. Malaman hadisi kuwa, ba a san wasu malamai da suka bayyana suka yi ma hadisi hidima ba irin yadda sufaye suka yi. Bal wani daga cikin shahidanmu yana cewa ba za ka taɓa samun hadisi a duniya ba wanda za ka karanta isnadin shi daga farko zuwa ƙarshe baka ciro sufi ba, ba wannan hadisi ba shi. Su ba su fita kan shi ba, ba ko hadisi ba ne wannan. Haka nan a ƙira'at mutanawwi'a, ashara qira'at wa sugura kubra, duka waɗannan zaka samu waɗannan rijal ne, saboda zawiya akan waɗannan malamih ɗin take. To me ya faru a ƙurunin mutaakhira? Waɗanda suka zo mutasawwifa suka shigo ciki, sai ya zama da su kuma ba irin waɗancan tsarin suke ba, sun ɗauki wani tsarin su daban, kuma tsarin nasu daban. Daga cikin marubutanmu kamar Sheikh Zaki Mubarak Zaki Ibrahim, babban wani shehin malami a ɗariƙar Shazuliya, yana cewa yana ɗaya daga ciki halinsu na falsafa aka karan akan hikaito, in aka hikaito sai ya zama na ɗaliban da ke gaba su ba su bambance falsafa da halinsu na sufanci, sai su rubuto akan sufanci ne. Sai ya zama da su a wajensu, sai ya zama da tarbiyya ta yanke daga irin wannan tsarin, sai ya zama da tarbiyya kawai tsakanin mutum ne da askar da shauransu da wannan. Sai ya zama da ata fikri wanda sufaye suka cika duniya da shi, sai ya zama da yana ja da baya. To waɗanda suka zo bayan su kuma fa, sai ya zama da ba masu da rubuce-rubuce irin na wannan, sai abubuwa da ya dakata. Ya ce amma da an ɗauka an ci gaba akan waɗancan, to ba inda za a samu sufaye ba a samu marubuta ba, saboda irin wancan tarbiyya. Ina fata mun fahimta. To wannan haka aka yi ta yi, shi yasa har da aka zo hijira tawo nisa haka, aka zo kan Sheikh Ahmadu Zarruq mai qawaid tasawuf, sai ya ce ya kamata ma duniya ta dakata da irin wannan tarbiyya. Wasu sufaye suka kawo, wasu suka saba mishi da shauransu, daga cikin cewa a'a, za mu iya mu haɗa baina ihdal husnayayn, mu haɗa wannan da wancan. Ya ce saboda abin da muke gani, idan suna muna nisa da wancan asalin manhajin da aka samu na anasir tarbiyyar, za a wayi gari wanda za su zo ba su ma san wancan din ba, wannan za su yi. Kuma abin da ya haifar ke Sheikh Ahmadu Zarruq mai qawaid tasawuf ridwanullahi alaihi. To shi yasa in muka lura da kyau kuma, wannan abin har mu gashi yana tasiri a cikin mu. Zaka ga da yawa shehi ga matafiyansa, ga yanda yake, ga wannan, amma rana tsaka wani sai ya zo ya jingina da shi, sai ya wani barambara man ya aika aika kuma a jingina shi ga wannan shehi. Kuma ko yayi, sai kaga fitar da shi a jikin shi sai ya gagara, ko ni ya wahala ya fito. Yanzu musamman Shekul Islam, bai can Allah ya taimaka mana, Shekul Islami marubuci ne. To za a kawo maka shubuhar da baka da yadda za ka yi, ba za ka iya korewa ba, ba za ka iya tabbatarwa ba. To amma sai Allah ya sa marubuci ne, duk abin da ka jingina shi sai mu koma mu ɗauki rubutun mu yi muƙarana mu gani. Bai can ya rubuta Risalatul Muntaqim, to da mun samu shubuha mai girma. To sai ya rubuta Risalatul Muntaqim akan ilimi da aka dinga aka zo, waɗanda suka zo daga bayan nan, saboda sun rasa waɗancan anasir ɗin kwata-kwata, shi jagoran bayi da kwalitin su kuma wanda ake yi ballantana a basu, sai ya zama na me, sai suna rusa ayyukan waɗancan sufayi, ai a ije shi ilimi. Shi yasa Shehul Islam sai rubuta Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. To kaga irin wannan, in muna so mu koma irin wancan, sai mun koma irin wannan tarbiyyar da duniya ba taɓa samun tarbiyya bai can ƙurunul mufaddala, salasatu qurun ɗin nan, ba a ƙara samun tarbiyya wanda ya cika duniya da ilimi da ɗabi'u da zaman lafiya da shauransu ba, ba a taɓa samun irin wannan ba. To muna fatan Allah ya ba mu ikon komawa akan wannan turban alfarman sayyidina Rasulullahi bisa jagorancin su al'arif billahi maulana al-imam Sheikh Abidur Rahman. Ina ganin ya kamata mu ɗan dakata a nan, da fatan Allah ya sa mun dace, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana taraqqi, Allah ya ƙara min, Allah ya arzuta mana samun ilhamat da nafahat daga wannan babban shehi namu, al-Imam Sheikh Abidur Rahman. Allah ya saka musu da alkhairi. Iyaye, Allah ya jaddada rahma. Zuri'a, Allah ya ƙara musu albarka. Muridai duka, Allah ya